Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a, barkanku da zuwa wannan channel namu mai albarka, wato Tsohon Kundi TV. Wannan channel ta mai albarka tana amfana da ku da abubuwa kala-kala. Amma fa kar ka manta da wannan, domin ita ce jigon wannan gida namu mai albarka, wato subscribing. Ka danna mana shi.
Dace da duk wani alkhairi da ake nema. Famin kawasi hadhihi ayat, yana da keɓe-keɓen wannan aya, man qara'aha, duk wanda ya karance shi, aqiba kullu, a ƙarshen gurbin kowane farilla, gafara Allahu zunubahu, in dai a gurbin sallan farilla kai kursi dai, Allah zai gafarta ma zunubinka. Wa kafara anhu jami'in sayyi'ati, Allah zai yafe ma dukkanin sayyi'anka, ila fariratul ukra, zuwa wani farallan daban. Wa man qara'aha inda naumi, duk wanda ya karanci kursi a yayin barci, kana lahu hirza min shaytanir rajim, to Allah zai ma tsari da shaydan jefafe daga ramar ubangiji in za a kwanta barci karanci kursi. Wa man qara'aha inda garabi, duk lokacin da ranka ya ɓaci sai ka karanci kursi, wata fala ala shamali, sai kai tobi a hannunka haka, sai ka shafa gefenka na hagu, habasa shaidanu, shaidanin da yake sa ka bayin sai Allah ya tsare ma shi. Wa zahaba garabu, za ka ji fushin naka ya tafi. Wa zakara barul ulama rahimahullahu, shayin malamai sun ambata mana, Allah ya musu rahama, annahu ruwiya, an rawaito biya daga cikin sa 40 hadisan, hadisi 40 muka samu, bi sinadiya da isnadi ilaihi, zuwa ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Faman arada hadu, wanda yake nufi fa alai bi tasiliya, mutum ya bincike hadisi zai samu ƙarin bayanin ma. Qala shehu imam Abul Farji Alhammamu yana gaya mana, nabahu Allahu kas, a dalilinsa Allah ya ambata da keɓaɓɓun mutane wal am da kowa da kowa. Wa askanahu Allahu fi a'lal maqam, Allah ya zauna da yi daga madaukakin matsayi. Ilam ya ce ku ana sani annahu ruhu ayatul kursi, kun ga harafin ayoyin kursi miyata wa saba'una harafin, harafi 170 ne. Marwiya zalika, dan an rawaici wannan ne an Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Qala, annabi yana cewa kullu harafin yasri ila sirrin azim. Harafi 170 ɗin nan, kowane harafi ɗaya yana nasuwa zuwa ga sirri babba, alfi ilil jalilu, zuwa ga aiki babba, alƙadaru da gwargwado, warihu mabayyani, annaba wajen amfani, maujudin samamme ne, fawaiduhu fa'idodinsa. Faman gara hadhihi al-ayat, duk wanda ya karanci wannan aya adadin hurufiya, adadin harfansa, fi sa'ati marik, to wannan kuma sai masu alƙalama, a zamanin marik na larifa ahu, to zai samu abin da yake buri, azimatin mai girma, a danawiya wal ukuriya, na duniya da lahira. Wa kana wajen zai zama mai alfarma, makabulan maganan sabon karɓa, fi jami'a hawalihi wa wuqati, da lokacin zama mahabuban, zai zama abin so fi jami'i qulubi, daga dukkanin taron zukatan alhalata kalaiqu na halitta. Wa kana ma'suman, zai zama abin kiyaye, min kulli ma'asiyatin, daga duk wani sabon Allah, wa baliyatan, da jarraba. Wa man qara adada hurufiya, duk wanda ya karanci adadin kursi wa harafansa 170 azam a fi sata zahal, a lokacin zahal, nala inda lamaluki qadaran aziman, agun sarakuna zai duba daraja babba. Warafahu, za su ɗauka kayi, wa manzilahu, matsayinsa. Wa kana lahu aibatan, zai zama mai kwarjini, wa azimatu mai girma, fi qulubil alimi, a cikin zukatan yan ala. Wa mahabbatan, zai zama abin so, wa rafatan, da abin wato jin kai, wa rahmatan, da rahama. Wa man qaraha, duk wanda ya karanci adadin kursiyu 170 ɗin a zamanin fi satul mushtari, a sa'in tauraro mushtari, falizalika, wannan litafarijil humumu, saboda yaya bakan ciki, wal kurubu, da kuma bakin ciki, wa kalasul, da kuma fidda wanda yake kurkuku. Wa waqahu Allah ta'ala, Allah zai kare shi min kulli makaruhin, daga duk wani abin ƙi duniya da lahira.
Wa man qara adadin hurufiha, wanda ya karanci adadin kursiyu 170 a zamanin fi sa'ati shams, akwai tauraruwan da ake kiranta da shams. Falizalika, wannan mai ma ya ta'allaku bi kidmati sulda, wannan ya yi ta'allaki ne ga wanda yake wa sarakuna hidima. Nailul mala, zai samu daraja maɗaukaki da daraja a gunsu. Wasu ma wal qawli ma, duk maganar da ya faɗa sarakunan za su ji. Wa man qara adadin hurufi a fi sa'ati zahara, wanda ya karanci adadin sa'ar zahara, kana mahabuban indal ashabi, a gun mutanensa wani sawa da mata ya li jalali qadari, saboda ɗaukakan darajarsa. Wa mahabatu, kuma zai samu ɗaukaka a gunsa inda hum a nan gare su. Huwa sirrun azim na biyu mai amfani ya bi ma cikin ɗaki nema min umuru duniya ta mutun jazilatu. Wa man qara adadin hurufi, a duk wanda ya karanci adadansa ta ɗari da azza ɗari, kana zalika mimma ya ta'allaqu bil bugurati, wani abu ne da yake rataya ga fushi wal adawati da kiyayya. To dihi ma yakan yi maganin wa'annan ko maki ya dame ka. Wa ma turidu, da abin da ake nufi na wanda yake neman ga maki, to wannan sirri ne babba. Illa anna fa'idatu, sai da fa'idansa sirri ne algadawiya a yi mata sabko a karanta ta. Wa ma qari'tu hadhihi al-ayati, amma wanda ya karanci wannan aya adal mursalina 313 salawatullahi wa salamu ala nabiyina alaihi salatu wa salam, tazara fa'idatuwa, fa'idansa zai bayyana qariban mushahadatul fil. Yanzu za ga abin mamaki, kowane aiki ma ya tayi, in kaga wayancin za su baka wahala, kurin karanci kursi 313. Wa man qara adad hurufiya, wanda ya karanci adadin harafansa fi sa'atul qamari, asal qamaru, fa zalika mimma ya ta'allaqu, wani abin da ya ta'allaki ne bil arzaki da arziki, wasu wa hada wannan sa min umuri duniya, wa dalibuwa ana neman sa min mawariya a gurarensa, wa gaira mawariya illa ana razqu, domin shi arziki majhulun ja'alahu Allah muqaddaran, Allah yana kaddara ne, yana kaddara arzikin bi mashiyatihi da nufinsa. Qala Shehu Abul Farj, Shehu Abul Farj ya gaya mana kada zakara mashayukuna, shehunan mu sun ambata mana anna hadhihi ayati, kaga ita wannan aya sharifiya ya ta'allaqu nafauha, amfaninta yana ta'allaki ne bi qira'atiya a karanta ta, wal mudawwamatu alaiha a dawama da ita. Wa lam yata'araru ba sai an bujiro ga wani lokaci ba, kullum kowane lokaci ma kai. Wala li ghairi wa huwa sahihul ma'lum, wannan abu ne sananne. Fasina ka aikata aiwal aiki ya kai dan uwa asalihu mutumin kirki. Ja'alani Allah, Allah ya sanya wa iyyakum da kuɗin kanku minas salihin daga cikin salihan bayi. Bi sharɗi da sharɗin Allah ya karawa alal ismi, karɓan mutum ya karanta akan zunubi. Wala tansa mina du'ai, kada mutum ya manta da addu'a ma badalaka na abin da zai bayyana min amrin muhimmin daga lamari mai muhimmanci. Wala yalzamu, ba a lazamta ala ɗalibin sati ga mai neman lokaci a nujumiya, ba sai lokacin da na taurari ba ma. Fa ala gairi sa'ibin, bal huwa kitabullahi azza wajal, ai littafi ne na Allah. Jami'in fiye asra, duk abin da yake cikin sa surori ne. Al'ajibatu na ban mamaki. Mushahadatul fili, ana shaida aiki. Wala taqul, kar ka ce fa'altu ana ni zan aikata, walam taqari, in kayi buƙata bai biya ba kar ka ce ai na yi addu'an da aka faɗa buƙata bai biya, kar ka faɗa haka. Bal bari maganan ka yan bai ya kamata an ta kula ka ce wa qamin niya qusur, ka ce ai a gare ni ne aka samu matsala na takaituwa fi qira'atuwa. In kai buƙatar ba ta biya ba kar ka zargi ka ce ba biya, ka zargi kanka ka ce kai ne baka cika sharuɗa ba. Li'anna likulli shay'in shara'idin, domin kowane abu yana da sharaɗi ma'aduda wanda an ƙida da iyakance ta, an ƙididdige wa hadudan kuma an iyakance shi. Malumatan sanin an ta kula ka ce mana ta ni zunubi, in baka ga biyan buƙata ba ka ce zunubi na ne yamin yawa. Faqad warada fil hadisi anna nabi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya faɗa yana cewa annan zambu, domin ita zunubi yamna'ur rizqa, yana hana arziki, wa yahbisul amal salihu, yana tsare kyakkyawan aiki. Qala shaykh, shehu ya gaya mana, al-kabiri babban malami, Muhiddini al-Arabi ibn Arabi dan Larabawa, qaddasa Allahu sirrahu, Allah ya tsarkake sirrinsa.
Ya ce man ƙara kursiyu adadin hurufiya, ya ce duk wanda ya karanci kursiyu adadin.